Yau abin da za mu yi magana a kai shine yanda za a saka farashin kaya. Yanda ake saka farashin kaya, don saboda na kula cewa wato muna samun matsala a wannan area, saboda ba mu taɓa tsayawa ba mun yi magana a kai. So shi farashin kaya yanda ake sa shi ne abin da ake cewa the profit margin. Profit margin wannan shine ake kira da farashin kaya ko kuma yanda za ka samu riba a kayan da ka siya. Misali yanzu, mafi yawanci kayayyaki da wanda muke saidawa, profit margin nasu mafi yawanci 10% ne. 10%. Me ake nufi da 10% profit margin? Shine misali a ce yanzu duk abin da ka siye shi ₦100, to za ka ci ₦10 a kansa. An fahimta? Idan ka sai abu ₦200, za ka ci nawa? ₦20. Wannan shine mai 10% profit margin. So misali yanzu ya kamata a ce duk wani kaya wanda muka siya, aƙalla a ce muna samun profit margin na 10%, riba na kaso 10 a cikin 100. So idan aka samu ciniki na 100,000, to ribar da za a samu a kaya ya kamata a ce ta kai 10,000. So yanzu ya za a yi mai achieving wannan? To wace hanya za mu bi ta cewa duk wani kaya wanda muka siya a ce muna samun profit margin na kaso 10 a cikin 100? Shine abin da za mu magana a kai. So abu ne mai sauƙi. Zai zama cewa saboda yanzu maybe in na tambaye ku ma wata hanya ake bi a saka farashin kaya, ba wanda zai iya ce min ga hanyar, kawai sai dai wani lokaci kawai a kintata a saka kawai. Ko akwai wata hanya da ake bi?
Kintata a saka.
Eh mana. Akwai wata hanya da ake bi a saka farashin kaya? Wace hanya ce kai kake bi ka saka farashin kaya?
Kawai in na siya wani lissafa na kan kaza ya kama, sai in ɗora masa riba. Amma dai na san cewa abin da nake ɗora masa riba ƙasa da ₦20 ko 10 da na faɗa. Ƙasa da ₦20 ma in dai ba biskit ba. Babu.
A'a, akwai bambanci. Abin da nake nufi shine, ba wai ina nufin ribar ₦10 ba. A'a, percent profit margin shine percent ɗin da misali, ai na muku misali yanzu cewa idan ka sai abu ₦100, to aƙalla ka ci ribar ₦10. Idan ka siye shi kuma 200, aƙalla ka ci ribar ₦20. In ka siye shi 300, aƙalla ka ci ribar nawa?
30.
30. So ba wai, yawa, ba wai na nufin wai kawai wai a saka riba ko ₦10 ba. A'a, ya danganta ga farashin da aka sai abin. An fahimta? Ya danganta ga farashin da ka sai abin. Ba ni za a ce ka sai abu ₦1,000, ka ce wai ribar ₦10 wai za ka ci. Ai bai daidai ba. A ce ka sai abu ₦1,000, kuma ka sai abu ₦100, a ce duka ribar su ɗaya. So ba haka nake nufi ba. Dole ya zama cewa akwai bambanci da abin da ka siya ₦100 da kuma abin da ka siya ₦1,000. Dole akwai bambanci. So shine yanzu abin da za mu yi shine zan koya muku ne yanda za a lissafa profit margin ɗin da za a rinƙa sakawa a kowane kaya. Misali yanzu, idan nawa ne ake siyan kwalin biskit? Misali kowane biskit ma misali. Bari misali ɗaya.
Akwai 2,000, 2,000 da
To misali a ce an sayi biskit 2,000. An sayi biskit 2,000. Nawa ne a cikin kwalin biskit?
24.
To 24. 24 ko? To 2,000 nan divide by 24.
100 100.
To nawa ne?
2000 divided by 24.
2000 a raba shi 24.
Eh.
Akwai waya nan ka ai, buga mana mana.
83.
Nawa?
83.
83. To, wannan shine kuɗin kowane biskit ɗaya. Ko? To, idan kana so ka gane na ribar nawa za ka saka a wannan biskit ɗin, shine sai ka ce to wannan times 10%. Abin da ake nufi da times 10% a cikin waya kama akwai percentage ai. In kuma ma baka gane hakan ba, kawai sai ka ce 83 times 0.1. Gama wannan.
Times 0. ₦8.
Nawa?
Da ɗigo uku.
8.3. Yawwa. To sai ka ce to wannan shine ribar da ya kamata a ce ka samu. To farashin wannan biskit ɗin, abin da ya kamata ya zama shine wannan plus 83 ɗin nan. Nawa kenan? Buga mana.
91.
91. To aƙalla Eh?
1.3. 91.3.
91.3. To aƙalla biskit ɗin nan kada ya wuce ƙasa da wannan. An fahimta? Kada ya wuce ƙasa da wannan kuɗin idan muna son kowane abu mu samu profit margin na 10%. To aƙalla kada mu sai da biskit ɗin nan ƙasa da wannan kuɗin. An fahimta? To ta haka ne za mu gane cewa duk cinikin da muka yi, idan kuka tura min cewa an yi cinikin ₦100,000 a kullum misali, to na san cewa ƙarancin ribar da za a samu a wannan abun shine nawa? Shine 10,000. Shine ƙarancin ribar da za a samu. An fahimta? Za mu ƙara yin na wani abun daban. Misali, ba ni wani misali ko na mai ko na wani abu da ake saya ka.
Na abinci ko na shafa?
Ko ma wani iri dai, in dai an san kuɗin.
Kuɗin katan ɗaya.
Katan ɗin, eh.
64.
64. Daidai?
Eh.
To nawa ne a katan ɗin?
Guda huɗu.
To guda huɗu. So buga mu wannan 64 divided by 4.
16,000.
16,000. To sai mu ce 16,000 ɗin nan times 0.1.
Times 4. 1,600.
Dubu ɗaya da nawa?
Da ɗari shida.
Da ɗari shida. To aƙalla wannan man ya kamata a ce an saida shi nawa? Wannan plus 16,000 ɗin nan.
Plus 17,600.
17,600. To wannan abin da ya kamata kenan a ce an saida shi. Nawa ake saida shi?
18.
To yawwa, to shine to aƙalla dai a ce dai ka gane ko abin da zaka saida shi dai kada ya ƙasa da wannan. Idan ya ƙasa da shi, to akwai matsala kenan.
Ba a samu 10%.
Yawwa, ba a samu 10% ba. An fahimta yadda ake saka da kuɗin kaya? To sai kuma abu na gaba wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci a kasuwanci, shine abin da ake cewa competitive advantage. Competitive advantage. Competitive advantage. Shi wannan abin da yake nufi da competitive advantage shine ko da yaushe mutum ya rinka tambayar kanshi cewa me ya sanya mutane za su rinka siyayya a wurina ba wurin wancan ba?
Ba kai kaɗai bane mai shago, ba kai kaɗai bane mai shago a wurin. To amma ka rinka tambayar kanka, me ya sanya mutane suke zuwa wuri na siyayya ba wurin wancan ba? Ba mamaki abin da ya sanya mutane suke zuwa wurinka siyayya, wataƙila saboda kana kawo wasu kaya wanda wancan baya kawo. To wannan kayan ya kamata a riƙe musu wuta, a tabbatar cewa akwai su ko da yaushe. Wannan shine competitive advantage ɗinka. Wannan shine wataƙila abin da ya sanya mutane suke zuwa wurinka ba wurin wancan ba. Wataƙila competitive advantage ɗinka shine yanayin yanda customer kake masu, yanayin yanda ka zama irin kana da fara'a wurinsu, kana a sakin fuska sauransu. Shi kuma wancan ba haka yake ba. Wannan zai iya yiwuwa shine abin da ya sanya suke zuwa wurinka ba wurin wancan ba. Wani lokaci wataƙila zai iya yiwuwa maybe saboda kayanka sun fi sauƙi, shi ya sanya suke zuwa wurinka ba wurin wancan ba. To duk waɗannan abubuwan ya kamata mutum idan yana kasuwanci ya kula da su. Me ya sanya ba mamaki idan mutum na sai da ko kayan sanyi, zai iya yiwuwa kayana ko da yaushe aka zo akwai sanyi, ko kayan wancan kuma ba haka suke ba. Ka dai rinka tambayar kanka, me ya sanya suke zuwa wurina? Saboda haka nan an ce banza ba ta kai zomo kasuwa. Haka nan kawai mutane ba za su rinka zuwa wurinka ba kawai saboda ba tsoronka suke ji ba. So dole dai akwai wani abu wanda ya sanya suke zuwa wurinka ba wurin wancan ba. So shi ma wannan wani abu ne wanda ya kamata a kula da shi sosai. Sai kuma abu na gaba shine abu da guje, shine ita kasuwa. Ita kasuwa, wato duk wani abu wanda aka kawo kasuwa, mutum ba zai iya cewa zai karɓu ba ko ba zai karɓu ba, dole sai ka gwada. Ba wani abu wanda wani zai zo ya ce maka ai abu kaza ba za a siya ba ko kuma abu kaza, dole dole sai ka gwada tukunna za ka gane cewa abin da mutane suke buƙata. Dole dole sai an gwada tukunna. Saboda haka idan aka ce ɗaya a tara da ɗaya, kowa ya san cewa biyu ne. Amma a kasuwa idan mutane suka ce a'a ba biyu bane uku ne, to kawai a tafi a haka. Saboda haka ko me ka kawo, in dai mutane ba sa buƙatar shi, to kawai ka aje shi gefe guda. Duk kuma yanda kai baka son shi, in dai mutane suna son shi kawai, to a ci gaba da kawo shi. Wannan shine kasuwa. Kasuwa wani lokaci dole sai an gwada abu tukunna za a ga abin da mutane suke buƙata da abin da mutane ba sa buƙata. So wannan shine. So ina gani tunda yanzu kamar an kira sallah, kuma in ce ma an fara sallah, za mu bar shi a haka. In ya so in muka dawo wataƙila ko sati mai zuwa sai mu ci gaba kawai.